أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da kawo wannan lokaci mai albarka a wannan yammaci na Litinin, wanda yake yau 9 ga watan 5, watan Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 11 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiya. A wannan majalisi namu mai albarka na Umar bin Al-Khattab, wanda yake garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a wannan jiha tamu ta Jigawa. Muna karatu a cikin babin da yake magana akan babin sahawi, babin mantuwa kenan. Wadda a karatun da ya wuce mun tsaya ne a wurin da a daidai inda ake magana akan yi wa limami tuni a karatu ko? Wadda bayani ya tabbatar da cewa ba a yi wa limami tuni a karatu sai ya buƙaci hakan ko kuma an ji ya ɓata ma'ana sai a gyara masa. To a yau za mu tashi akan wa man jala fikirahu qalilan fi umuri dunya. Malam ya ce wa man jala fikiruhu qalilan fi umuri dunya, wanda tunaninsa ya ɗan shagaltu zuwa lamuran duniya, na ƙasa sawabuhu, to ladansa ya raunana, ladan sallarsa ya samu tasgaro, ya samu naƙasu. Walam tabadul salatuhu, amma sallar tasa bata ɓaci ba, tana nan. Wa man dafa'a al-mashi bayna yadayhi aw sajada ala shaqqi janbayhi ko jabhatihi aw sajada ala dayyatin aw dayyataini min imamatihi fala shay'a alayhi. Malam ya ce wa man dafa almashi, duk wanda ya tare mai wucewa bayne dai ta gabansa, aw sajada ala shaqqi jabhatihi, ko kuma ya sajada a gefen goshinsa, ba tsakiyar goshin ba, gefen goshi, aw sajada ala ɗayyatin aw ɗayyataini, ko kuma ya yi sallah akan naɗi ko naɗi biyu min imamatihi, akan rawaninsa. Kai sallah a ɗaya daga cikin naɗe-naɗen da yake kan kayi rawani, sai ka zo yin sujada sai kai akan naɗi guda ko kuma naɗi biyu, to aka ce fala shai'a alaihi, ba komai gare shi shi wanda ya yi wannan abu. Wala shai'a fi galabatil qai'i wala qalasi fi salati, ba laifi ga wanda amai, hararwa kenan, ta yi galaba a kansa a cikin sallah ko kuma magwas. To duk babu laifi ga wanda ya samu wannan matsalar, sallar tana nan. Malam ya ce annal musalli idza jala fikruhu qalilan fi umuri dunya naqasa thawabuhu ma'a sihhati salah. Lalle haƙiƙa tabbas Duk wanda ya zo sallah tunaninsa ya ɗan kauce daga tunanin sallar ya koma umurin duniya, ya tuna lamarin duniya. Ka san musamman ma a wannan lokacin da muke a rikicin nan, ai idan mutum yana sallah dole ma tunaninsa yake komawa tunanin duniya. Yanzu nan wani abokinmu a ɗan damatawa, Malam Sani, yake ba mu labari, ya ce ranar suna cikin sallah a sahu kawai suka ji wani mutum ya fahe da kuka, kawai ya kama kuka. Kawai ana cikin sahun sallah kawai ya tsage da kuka. Wai aka yi da suka tambaye wai me ya faru, kukan tsoron Allah kake ko kuwa? Ya ce wallahi kawai yana tunanin kayan miya ne. Magi da daddawa ce ta dame. Kawai kayan miya ke tunawa shine kawai ya tsage da kuka ana cikin sallah. Wai yana tuna yadda zai cefa ne wannan yar bakale da ce take sa shi kuka. To ai kaga dole shi yasa aka yi afuwa ai. Kana cikin sallah to hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin sai ya shiga sallah yake tuna wasu abubuwa. An ba shi wasu kuɗaɗe a raba wa talakawa da miskinai da sauransu. Yana shiga sallah sai ya tuna. Ana idarwa Annabi da sauri ya tashi ya je ya shiga gida ya fito. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun ga ka tashi da sauri ka shiga gida. Ce eh, akwai wani abun alheri ne da za a yi wa mutane na manta, sai yanzu da na shiga sallah shaidan ya tuna mun. Shine na taso ne gaggawar aikata alheri. Yasa an yi afuwa ga duk wanda tunaninsa ɗan kaɗan ya rinjaye a duniya maimakon harkar sallah gaba ɗaya, amma duk da haka ya samu naƙasu ta waya ta lada. Malam ya ce li'anna mithla hadha at-tafkiri yuba'idu al-khushu'a wa yu'addi ila al-ghafla. Yace saboda wannan tunane-tunanen yana nesantar da kushu'i, yana sawa kushu'in ka ya karanci a cikin sallah. Wa yu'addi ila al-ghafla, sannan yana bayuwa zuwa mutum ya gafala, ya ma manta da me yake yi. Malam ya ce falizalika jaa fil hadith, yasa ya zo a hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, haqiqa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna ar-rajula ala salatihi da'imun, lalle ana buƙatar mutum ya dawwama akan sallarsa ya tabbata, domin wala yuktabu lahu ushruha illa kana qalbuhu sahiyan lahiyan. Yace ba za a rubuta masa koda daidai da kaso ɗaya a cikin 10 na wannan sallah ba, idza kana qalbuhu sahiyan lahiyan, in dai zuciyarsa ta kasance cikin rafkanuwa, cikin mantuwa, cikin wasa, ba za ka samu ko kaso ɗaya na cikin 10 ba. Ma'ana idan za a bai mutum lada 10 a sallan nan tasa, inda ya kasance mai yawan tunani ne da tunanin duniya, to ko kaso ɗaya ba za a bashi ba. Shi yasa ake buƙatar mutum ya dawwama a cikin nutsuwa a sallarsa. Malam ya ce wannan hadisi yana nan a cikin wani littafi mai suna Ihya'u Ulumuddin. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla raka'ataini, duk wanda yayi sallah raka'a biyu, walam yuhaddith nafsahu bi shay'in min ad-dunya, bai zancen zuci ba, kuma zancen zucin ma na duniya, bai yi wannan zancen ba a ransa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, to an gafarta masa zunuban da ya aikata gaba ɗaya. Eh, in dai aka ce mutum yau gashi ya zo ya yi sallah raka'a daidai da raka'a biyu baka yi wani zance na duniya ba, to gaba ɗaya an yafe ma zunubanka. Wanda ka mu jarraba mu gani ko za mu iya. A ce har ka shiga sallah ka fice baka yi tunanin wani abu na duniya ba. Aka ce Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, da Annabi ya faɗi wannan hadisin sai ya ce hiko zai iya. Ya Annabi ya ce to idan ku kai a cikin mayafan nan nawa guda biyu zan baka ɗaya.
To kuma mayafin annabin akwai kore akwai ja. Shi kuma Sayyidina Ali koren ya fi so. Da ya zo a cikin sallan nan sai da ya yi raka'a ta ɗaya, ta biyun ma ya zo zaman tahiya kawai ya bar tahiyar, ya kama tunanin, ya kama cewa a zuciyarsa zai ce to Allah ya sa ya ban koren, Allah ya sa koren zai bani. Da ya sallama annabi ya zo gurin annabi, annabi ya ce masa ka yi zance. Ya ce ƙwarai kwa ya Rasulallah, na yi zancen zuci. Abin ma da na ce ne Allah ya sa a cikin mayafan nan koren ma ni nake so. A ƙarshe dai annabi ya ɗau koren mayafin ya bashi ya ce gashi. Ai babu wanda zai zo sallah ya yi ta 100% ba tare da wani ɗan tunani na duniya ya ɗan zo masa ba ko ƙaƙa ne. Yasa ake so a tattaro nutsuwa gaba ɗaya a cikin sallah a saka ta. Saboda inda in ba a sa nutsuwa to gaba ɗaya in tunanin duniyar ya rinjaye to sai ga an samu matsala. Shine aka samu wani limami a wani gari, shi ma dole sai cire shi aka yi, sai haƙura da limancin saboda rafkanuwa ta yawa. Duk sallan ya zo sai ya manta, sai ya yi mantuwa. Kawai shi ko ya haƙura ya ce ya ajiye musu. Ya fi sauƙi saboda ba su kuma ba sa kula shi. Kuma wai maimakon su hana shi wannan rafkanuwar, kuma suna da ikon da za su hana shi. Shi yasa a Saudiya aka ce duk lokacin da aka ga limami ya yi rafkanuwa sau ɗaya ko kai a nan Sudan ma, an dai liman ya yi rafkanuwa sau ɗaya sau biyu, to ai kuma sai an nemo mafita. Sai an je gidansa an bincika an ji meye matsalar. In matsala ce da iyalansa a daidaita, in matsalar cefane ce a iyo masa oda, a ci ko a kori kura da abinci da mai da kamai da kayan haɗi a bashi. To su a Sudan da ke suna da al'ada irin tamu ta a kawo abinci a waje a ci, irin al'adar da ake yi a da mai kyau ɗin nan, wadda ko baƙo ne ya zo wucewa ya ga an zauna ana cin abinci zai ci abincinsa ya ƙoshi a da kenan. Amma yanzu ba kasafai aka cika irin wannan ba, sai a ƙauye irin mu nan su ma wasu ne suke yi amma ba kowa ba. Wasu duk a gida suke naɗewa su cinye tuwonsu. Almajiri ma ba zai gani ba balle ya sa rai. Amma iyayenmu da kakanninmu a baya kowa zai fito da nasa saboda wanda ba a yi masa ba ihe ya ci kenan, ko wanda aka yi madaran tuwo kafin a ƙare ya dai ya rage mata ƙarfi. Wala in aka ga mutum yau bai fito da shi ba, gobe bai fito da shi ba, kwamati na unguwa su za su haɗo masa duk wani kaya da ake na abinci a da kenan. Amma su ma kafin rikicin ya zo, su ma yanzu wannan rikicin duk ya tarwatsa musu komai. Malam Abdulmuttalib yake ba da labarin abokinsa, yake cewa abokin nasa yana da kamfaninnika masu yawan gaske, amma rikicin duk ya zo an ƙone shi, ya ma yi gudun hijira yana wani ƙauye. Yake cewa to yanzu bari na turo maka da ɗan wani abu. Ya tura masa, ya turo mara kan, ya tura masa kuɗin da bai kai naira 300,000 ba. Ya ce amma da ya canza shi a kuɗinsu na can da ya zama naira miliyan 2. 300,000 Najeriya a Sudan wajen naira miliyan 2 ce. Ya ce wannan miliyan 2n kwata-kwata abin da ne na haɗa kayan miya, amma ban samu abinci ba, ban ci abinci da ita ba. Iya ce fa ne ya haɗa. Shi ne yake cewa lalle mu gode wa Allah.
Su ma kuɗin su baya da daraja kenan.
Ba da daraja su ma, ai da kuɗinsu da na Kenya. Ai Kenya ma duk duniya ba ya ita rashin darajar kuɗi. Domin an ce a Kenya ɗan wake ka ci na miliyan 2, iya ɗan wake a kwano na miliyan 2. Amma kuma ga kuɗin nan available kamar yayi. Tunda kuɗi ne fa na takarda ƙwaya ɗaya sai ga an rubuta tiriliyan 100 a takarda.
Su kuɗin su kenan na can.
Eh, a nasu na can. 100 trillion. Ga ta nan a takarda ƙwaya ɗaya. Za ka iya zuwa ka bayar ka ce a bani nama na tiriliyan 1. Kuma ka cinye hinan take ka tafi. Wanda mu a Najeriya an ka mallaki naira tiriliyan guda a shi kenan ma kai ka caɓa. Wani wanda yake ba da labarin ɗan Najeriya ne yake cewa ya je zai sai da wayarsa. Da ya je zai sai aka ce to ya ka taho haka, ina buhun da za a zuba ma kuɗin wayar taka? Wa dole daidai da waya an ka sai kai sai dai ka je da buhu a zuba ma kuɗin a ciki. Saboda tsabar rashin darajar kuɗin. Cefane ku cefanen da za ka je ka karɓo shi a leda, to kuɗin sai dai a zuba a wulbaro a tura. Lodi guda a je ka sayo abin da a leda za a baka.
To saboda haka zai wahala mutum ya zo sallah ba tare da ya yi tunanin duniya ba. Su kuma mamu ba kulawa suke ba yanzu. Shi yasa limaman ko kuma malaman ƙauye ba sa wa'azi saboda zakka. Saboda idan ka yi wa'azi a cikin wannan karatun naka, dole sai ka taɓo halin wani mai baka zakka. Shi ko ka taɓo halinsa sai ya ce wani ne ya zo ya gaya ma. Kawai shi kenan sai ya ƙi baka. Shi yasa akwai wani abokinmu a Jigayanta, wani gari Giwaran sunan garin, limami ne na garin. Ya ce wallahi malam, kawai idan rani ya rani sai in ajiye musu limancin in tafi Legas. Na je ne neman kuɗi na, na samu abin da na samu in dawo. Saboda ba sa son gaskiya kuma ba su baka kamai ba. Ya ce ni kuma na gwammace in fita in je in nemo in dawo in faɗa musu gaskiyar. Haka yake yi. Wai nan fa Malam Basira a Wadarafe ya wa'azi. To akwai wani wanda yake aikata laifin, yana kan aikatawa sai malam ya kawo magana. Sai mutum yake gaya wa abokansa kira ke, ai wallahi na je na tambayi malam na ji wannan munafikin ne ya je ya gaya masa abin da nake yi. Sai shi abokin wancan ne ya zo yake cewa wani ya zo gunka? Ya ce a, ya ce kaji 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 yadda muka yi da shi. Wai ka yi wa'azi akan abu kaza kuma ya zo ya ce wai munafurcinsa aka yi abunka aka gaya ma. Ya ce to ai ni ban ma san yayi ba. Ya ce to wannan ce take hana malaman ƙauye wa'azi. Sai dai 'yan acaɓa kawai. Yanzu ɗan acaɓa, wani ɗan acaɓar malami ya zo sai wani gari yana ta wa'azi ana kawo masa, sai ya ɗinke buhunhuna, shi kuma limamin garin ya zauna gaba. Shi ne ya ce da malam ai wa'azi. Ni kullum ni ne zan zo ne masa sallah. Sassafe in tafi raɗin suna. In an yi mutuwa na zo sallar gawa, sadakar uku waye waye, amma ba sa bani komai. Amma wani ɗan acaɓa in ya zo shi ya faɗa musu abin da suke so sai su cika a gaba na zai ta ɗinke buhunhuna. Ni kuma sun bar ni gaho. Eh. To su waɗannan 'yan acaɓar ai abin da kuke so shi suke gaya muku. Yasa za su ta kawowa. A kai ne ka kawo, to Allah sa ɗauka a gaban annabi, ana ta juyewa. Yanzu a ƙasar bare-bare in irin wannan 'yan acaɓa suka je wa'azi, kowanne abu da buhunsa, ga buhun wake nan daban za a zuba an wake a kawo. Dawa, gero, ko waken ma kala kala, wake kala kaza, komai da nasa. Yanzu da a ƙasar bare-bare ne wannan karatun da ake da yanzu an kusa cika buhunhuna da hatsi. Kowa ka to ga wata bayar Allah ta ce ai mata addu'a. To ke kika kawo, to Allah baki miji na gari. Sai kai ta ganin su ana kawo. Abun kamar roƙo roƙo. So saboda haka man salla raka'ataini wa lam yuhaddith nafsahu bi shay'in min ad-dunya ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Malam ya ce wa anna man dafa al-marra bayna yadayhi fi salati, duk wanda ya tare mai wucewa ta gabansa a sallah, fala shay'a alaihi, ba komai a tare da shi. Mutum ne ya zo wucewa kana sallah ya zo zai wuce, kawai in ka tare shi ba komai a kanka. Wannan motsin da kai baya cikin sallah, amma ba komai. Li hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas. In ɗayan ku ya zo yana yin sallah da sutura, ya sa sutura, fa idza arada ahadun an yajtaza bayna yadayhi, kuma sai ga wani yana so ya wuce ta gabansa, falyadfa'hu, annabi ya ce ya tare shi. Fa in aba, idan yaƙi, falyuqatilhu, ya yaƙe shi kawai, ku yaƙi. Eh, kawai ka zabge shi da yatsa, ku ta yaƙi. Eh, ɗan ne. In kuma kai rashin sa'a kana shi wanda ya fi ka ƙarfi, to zai zubar da kai kana cikin sallah. Ka zo kana sallah kawai a zubar da kai. Amma dai annabi ya ce ka yaƙe shi domin shaiɗan ne. Ya zo zai wuce ka masa haka, ya dage ya wuce kawai, ku ta yaƙi kawai, ku da ku, ba komai. Eh, a cikin
Kuma in kuka gama yakan ci gaba.
eh, ko gama yaƙin ba.
Ai ba a gama.
Fa inna ma huwa shaytanun. Annabi ya ce saboda ai shaytan ne wannan. Ko shaytan fa qatilu awliya shaytani. Allah ya ce ku yaƙi waliyan shaytan, ba ma hi kansa ba. Kama la shay'a fihi ala man sajada ala shaqqi jabhatihi, kamar yadda babu komai ga wanda ya yi sujada a gefen gohinsa. Kai ne watakila kun yi faɗa da wani ya fasa maka tsakiyar gohin naka inda zaka sujada. To in ka zo ba laifi kai sallah a haka, kai sujada kai haka.
Ka dira nan gefen gohin ko nan gefen, duk ba komai. Aw ɗayyatin aw ɗayyataini min imamatihi, ko zagaye ɗaya ko zagaye na biyu na rawaninka. Kai ne kayi rawani mai hawa kaza, zagaye ɗaya, zagaye na biyu, ya ka zo a sujada ya ka dira zagaye na farko ya taɓa gohin kama bai taɓa ba, amma wannan zagaye rawanin ya taɓa zagaye na ɗaya ko na biyu. Wannan naɗin shi ne a tsayi, naɗi kenan. Kamar yadda Allah ya ce yawma natsawi sama ka tsayi sijilli lil kutub, akwai ranar da za mu naɗe sama kamar yadda sakatare yake naɗe littafi a takarda, in ya rubutu ya naɗe. To saboda haka babu laifi idan mutum ya sajada akan naɗin rawaninsa. Faqad allaqa al-Bukhari an al-Hasan kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasjuduna wa aydihim fi thiyabihim. Yace sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kasance suna yin sajjada sannan kuma hannayensa suna cikin tufafinsu. Ma'ana mutum ya saka hannunsa akan rigarsa, a ƙarƙashin rigarsa kuma ya sajjada a kai. Wa yasjudu rajulu minhum ala imamatihi, sannan kuma wani ma yake yin sajjada akan rawaninsa. Wa salahu al-Baihaqi wa qala hadha asahhu ma fi sujudi, ya ce wannan yana daga cikin inganci, mafi inganci a cikin harkar sujada. Mawqufan ala sahaba, amma an ce hadisin ya tsaya ne a iya sahabbai, mawqufi ne. Wa annahu la shay'a fi ghalabati al-qai'i wal qalas fi salah, aka ce sannan kuma babu komai idan amai yayi rinjaye a kanka kana cikin sallah kai hararwa, to ba matsala, sallar ka tana nan. Wal qalasi ko kuma wato magwas, ka ji wani irin abu a ko magwas ko ƙwannafi kai ta jinsa a sallah kana gyatsa-gyatsa haka, to duk ba komai, bai bata ma sallah ba. Wa qala rahimahullah, mai littafi Allah ya masa rahama ya ce wasahawul ma'amumi ya hamiluhu al-imamu, mantuwar mamu liman yana ɗauke ta. In kana sallah liman yana janka sallah, idan kai ka manta, in dai wannan mantuwar da kai ba farilla ce ka barta ba, to liman ya ɗauke ma ko menene. Amma a cikin farillar ma in fatiha ce ba kai ba, to liman ya ɗauke ta, ita kaɗai ce liman yake ɗauke ta harkar farilla a sallah. Bayanin zai zo a gaba. Illa an yakuna min naqasil faridati, sai dai idan farilla ce kai ka rage ta a sallar, to shine wannan liman ba zai ɗauke ma ba. Albayan ya'ani anna sahawal ma'amumi, lalle haƙiƙa mantuwar mamu, idza ta'allaqa bi shay'in min as-salati, wata ta ta'allaqu da wani abu na cikin wani ɓangare na sallah, kas sunani wal fada'il, kamar sunnoni da kuma mustahabbai, to fa innal imama yahmiluhu anhu, liman yana ɗauke wannan akan sa gaba ɗaya. Wala shay'a 'ala al ma'mumi min as-sujudi min sujudin, ba komai akan mamunan wata sujada, aw itiyani badalil matruki, ko kuma ya zo da abin da ya bari. Malam yakun rukunan min arkani sala ghayr al-fatiha, matuƙar bai kasance rukuni daga cikin rukunan sallah ba, amma banda fatiha. Eh, ita fatiha ko da ka barta ba matsala. Wa amma hiya, domin ita, fa innal Imam ya hamiluha anhu, yana ɗauke ta. Bal sai dai aka ce yukrahu lahu qira'atuha khalfa al-imam fil jahariyya, makaruhi ne mutum ya karanta suratul fatiha a bayan liman in ana sallah wacce take ta bayyane, illa bi qasdil khuruj min al-khilafi, sai dai da nufin fita daga cikin da'irar saɓani, kamar yadda waɗansu malaman suka yi saɓani suka ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To suka ce tunda dai annabi ya faɗi wannan magana, wai wajibi ne sai ka karanta, ko da liman yana karatu na bayyane, sai suka ce kai ma ka karanta a zuciyarka kai kuma. To amma wannan saɓani ne. To idan mutum yana so ya fita daga cikin wannan sabanin, zai iya karanta ta, ba laifi a tattare da shi. Malam ya ce wa amma sahawul imami, amma kaga mantuwar liman, fa innahu yalzimu kulla man wajada raka'atan kamilatan ma'ahu.
To wannan ta hau kan duk wani wanda ya riski raka'a ɗaya tare da kai ne aka zo sallah, lokacin da ake wannan sallar an yi raka'a uku, to amma a ciki an manta ba a yi zaman tahiya ba, kaga akwai ƙabali. Kai kuma sai ka zo ka tarar da ta ƙarshe, kuma ba sallama za a yi ba, ana ciki za a yi wannan sajada guda biyun, to kai ma dole sai ka yi wannan sajadar. Kaga ba kai ba ka nan aka yi waɗancan, to amma tunda dai liman ka bi, duk abin da liman ya sai ka yi. Kar ka ce a to tunda dai sajadar rafkanuwa suke yi, ni bari na zauna sai sun gama, in ya so in suka sallama ta hinci kwata. A'a. Saboda haka dole duk wanda ya samu raka'a cikakkiya tare da liman, to duk abin da ya hau kan liman na rafkanuwa shi ma ya hau kansa. Malam ya ce wa ruwiya an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, an rawaito daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa ala man khalfal imami sahwun, babu mantuwa ga dukkan wanda yake bayan liman. Fa in sahal Imamu, idan liman yayi mantuwa yayi rafkanuwa, fa alaihi wa ala man khalfahu, to wannan rafkanuwa tana kan liman da kuma waɗanda suke bayansa. Tirmidhi wal Baihaqi. Imam Tirmidhi ne rawaito da kuma Baihaqi. Saboda haka duk lokacin da liman ya mantuwa to ta shafi kowa. Wa ana Abdullahi bin Buhainata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qama fi salati dhuhrin wa alaihi julusun. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya tahi a sallar azhar bayan kuma zama za a yi zaman tahiya, an yi raka'a biyu sai ya miƙe. Falamma atamma salatahu, lokacin da annabi ya gama sallar sai cika ta, sajada sajadataini, sai ya sajada guda biyu, wa kabbara fi kulli sajadatin, ya kabbara a kowace sujada, wa huwa jalisun, kuma yana zaune, qabala an yusallima, sannan kafin ya sallama, qabal kenan. Wa sajadahuma an-nasu ma'ahu, su ma sahabbai suka yi sujada tare da shi, makana ma nasiya min al-julusi, al-Bukhari wa Muslim, saboda a maye gurbin wannan abin da aka manta na zaman da ba a yi ba. Saboda dama abin da yake jawowa a yi sajadar rafkanuwa shine a manta sunna daga guda sama da ɗaya. To saboda haka shi kuma zaman tahiya in ka duba menene a cikinsa, na farko zaman kansa sunna ce, sannan kuma ga tahiyar a cikinta ita ma sunna ce. Kaga kenan akwai abubuwa guda wajen nawa kenan, guda biyu da aka bari a ciki ba a yi zaman ba. Ta kanta zaman tahiyar sunna ce, tahiyar sunna ce, karatunta ma sunna ne. To saboda haka wajen guda uku kenan. To a yi mata ba a ƙabali tunda ragi a kai. Saboda haka annabi ma da haka ta faru a kansa, bayan an idar da sallar sai aka yi ƙabali kafin a yi sallama. So sannan yanzu misali kenan idan liman yana cikin sallah sai ya miƙe a raka'a ta biyu, zama zai yi sai ya miƙe, to kuɗin ma zama za ku yi masa subhanallah ko miƙewa za ku yi?
Miƙewa.
Yawwa, sai a miƙe, domin tunda ya riga ya miƙe shi kenan labari ya ƙare, saboda an karhanta bayan ya miƙe kuma ya sake dawowa, an haramta hakan. Saboda kada limami bayan ya miƙe a sallah kuma amma tasbihi ya koma zauna, in dai amma tasbihi kawai to ya gane abin da bai ba, kawai zaman tahiya ne bai ba, sai ya bari sai an gama an idar da wannan sallar, sai a yi sujjada guda biyu kafin a yi sallama. Ana ganewa ko? Eh, in ka zo kana jan mutane sallah ka manta baka yi zaman tahiya ba, sai ka miƙe aka ce subhanallahi, to kar ka dawo ka zauna, ka ci gaba da sallar, ka nuna kaman baka ji ma abin da aka ce ba. In aka idar da sallar ka tabbatar da cewa sallah ta cika an kammala, to kafin a yi sallama bayan ka gama tahiya, Sai ka sake kabbara ka ce Allahu akbar, sai ka tafi sujada, ka dago ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sujada biyu, sai kai sallama. Shikenan ta maye gurbin wannan zaman tahiya da ba a yi ba. Malam ya ce wa in sahal ma'amumu, idan mamu suka yi mantuwa, auna asa ko ya gyangyaɗi, au zuhima ko jiri ya ɗebe shi ko zazzaɓi, anin ruku'i daga ruku'i, duk bai samu wannan ba, mamu ne kawai ya manta bai ruku'u ba, ko kuma ya gyangyaɗi, ko wani jiri ya ɗebe shi, ko wani zazzaɓi ya ɗebe shi, ko ya bar wannan ruku'u, wa huwa fi ghairil ula, kuma ba a raka'ar farko ba ne ba. Fa in tama'a fi idrakil imami min qabli rafa'ihi min as-sajada raka'a wa lahiqahu. To idan yana da ikon, yana ganin zai iya tarar da liman wajen ya riski wannan wato ruku'un da yayi kafin ya tafi zuwa ga kafin ya dago ya tafi sujada, to ya ƙoƙari ya hada da hi ne wa lahiqahu, ya ƙoƙari ya hada da hi. Wa in lam yatama, in ya ga lalle lalle ba zai iya tarar da liman ba kafin ya warware daga abin da yake ya dago, to tarakar ruku'a, eh bar wannan ruku'un, wattaba Imamu, kawai ya bi imamuhu, ya bi liman, wa qada raka'atan fi mawdi'iha ba'da salami imamihi, sannan ya rama wannan raka'ar bayan da liman ya sallama. Wa in saha an sujudi aw zihima aw na'asa hatta qama al-imamu ila rak'atin ukhra. To idan nan ma an zo sujada ya manta bai yi sujadar ba, ko kuma ya yi sujadar sai ya tsaya yake bacci, yake gyangyaɗi a cikin sujada, ko wani zazzaɓi ya ɗebe shi kansa ya nauyi bai ɗago ba, ya tsaya har aka ɗago daga wannan sujadar aka koma wata sujadar aka yi, aka ce to sajada in tsama'a fi idrakil imami, idan yana ganin zai iya riskan liman ya sauri ya sajadan nan qabala uqdatir ruku, kafin ya kulla ruku'u. Wa illa in kuma kafin liman ya daura ruku'u bai iya tare da hi ba, tarakahu, to sai ya ƙyale hi, wa taba'al Imamu, ya je ci gaba da bin liman din, wa qada raka'atan ukhra aidan, daga baya kuma sai ya rama wata raka'ar kuma wannan he ya jefar da ita. Wa haythu qadar raka'a fala shay'a alaihi, in ya tahi rama kan wannan raka'ar ba komai a tare da shi, illa an yakuna shakkan fi ruku'i aw sujudi, sai dai idan ko kwanto yayi a wannan sujjadar da ruku'u, yana kokwanto hihi kadai yayi wannan kokwanton, to a nan zai yi sujjada, amma ba komai a tattare da shi, bayan ya gama ba zai wata sujjada ba. Malam ya ce i'lam, ka sani, annal mamuma sajinul imami, himamu kamar wato wani sijini ne na liman, ma'ana kurkukun liman ne, hi kamar fursunan liman ne. Himamu kamar liman ya ɗaure shi ne. So saboda haka ma'ana abin da ake nufi shine tajibu alaihi mutabi'uhu, ya zama wajibi sai ya bi liman, wa ta'atuhu fi jami'i salawat ko salati, ya bihi a dukkan abin da za a yi na sallah, fi ihramihi, tun daga kan kabbarar haramarsa, wa ruku'ihi da ruku'unsa, wa sujudihi da sujadarsa, wa qu'udihi wa qiyamihi da zamansa da tahinsa, wa salamihi da sallamarsa, wa amalihi kullihi, kai da dukkan ayyukan da liman zai a sallah ma wajibi ne bi. Mala ya ce illa idza kana ghayra mashru'in, sai dai idan wannan aikin baya daga cikin shari'a na sallar. Ka julusihi fil ula aw thaniya, kamar zaman da zai yi a raka'a ta farko ko raka'a ta biyu. In ya zauna sai ku miƙe ku kuma. Ka julusihi fil ula, kaman zamansa wato a raka'a ta farko. Wa saniyatin Aw wasaniyati aw qiyamihi ila khamsatin. Na biyu kuma shine ko kuma ya ce zai miƙe bayan an yi raka'a ta huɗu, ya ce zai miƙe ya tafi ta biyar. Aw salamihi qabla tamami salah, ko kuma ya ce zai sallama kafin sallah ta cika. To duk a nan ba ku masa biyayya ba, saboda ya bar abin da baya daga cikin shari'a. Shari'ar sallah bata tanadar ka zauna a raka'a ɗaya ba. Shari'ar sallah bata yadda in ka yi raka'a huɗu ka miƙe kai ta biyar ba. Saboda haka nan sai ku zauna ku yi masa kabbara, ku yi masa me tasbihi, ya zauna hima. In kuma ya miƙe ko kuma ya zauna a raka'a ɗaya, to ku kuma miƙewa za ku yi ba. Sai ku yi masa kabbara au tasbihi, sai ya miƙe. An fahimta ko? Kai, idan liman ya zauna a raka'a ta ɗaya, za ka yi masa? Mai jan rigan nan. Liman ne yana cikin sallah sai ya zauna a raka'a ɗaya, za ka yi, me za ka ce masa? Shi ba wancan ɗayan. Liman ne yana cikin sallah kawai sai ya zauna a raka'ar farko, me za ka ce mar? Kuma ka ce subhanallah, kai ma zama za ka yi? Eh. Daga shi za ka yi. To saboda haka sai ka ce masa, duk wanda yake wasa haka zan masa.
In kai masa haka ni kuma zan bi in bai ci ba ya sani Allah.
Eh, duk wanda ana karatun nan kaga suna wasa, suna zance, da kake zance ana karatu gwara ka kwanta bacci.
In dai bai faɗi abin da
Yawwa, gwara ka je ka kwanta kai ta bacci. Amma ka zo ka ana karatu, kai baka saurara ba kuma ka hana wani ya saurara, kuma mu kana ɗaukar hankalinmu, to za mu yi ma tambaya. So saboda haka idan liman ya zauna a raka'a ta ɗaya, sai ku miƙe ku masa tasbihi, shi ma sai tahi. Li hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya muku limami ne dan ku koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in yi kabbara ku kabbara, wa idza sajada fasjudu, in yi sajada ku sujada, wa idza rafa'a farfa'u, idan ya dago kuma ku dago, wa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu, idan ya ce sami'a Allahu liman hamidahu faqulu, abin da za ku ce ku kuma rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko allahumma rabbana lakal hamdu. Duk ya halatta. Amma yanzu da zaka je ka masallacin gargajiya waɗanda su ba karatu ne a gabansu ko sanin wannan ya tabbata ko bai tabbata ba, abin da suka taso suka ga ana yi, abin da ake kawai shine ilimi a gunsu. Inda zaka je kai ladanci, liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ka ce rabbana wa lakal hamdu, to a wasu masallacin har hana ladancin ake. Ya ce kar ka sake zuwa kai mana ladanci a nan, in dai rabbana zaka ke cewa. Wa dole sai ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, haka ya sani. Wannan hana ka din da ya fa ba wai ilimi ne ya hana ka ba. A'a, hi ba haka ake ba, hi a yadda ya taso. Hi rahin sanin sa haka ya, saboda haka hi addini abu ne wanda yake mai faɗi. Abin da baka sani ba to in ka ji an yi, kar ka tsaya kana cewa ba haka ba. A'a, in ya tabbata kawai ya tabbata, in bai tabbata ba to bai tabbata ba. Falizalikal mujibu, saboda haka ya wajaba, al musannif ya ce innahu kana al ma'mumu fi rak'ati thaniya aw thalitha masalan. Yace hi mamu ya kasance a raka'a ta biyu ne ko a ta uku misali, wa manahu anir ruku'i sahawan, wato sai mantuwa ta hana hai ruku'u, aw nu'asun ko gyangyaɗi, aw zihamun ko a jiri, hatta hawa imamuhu lissujudi, har sai da liman ya tafi sajada, kai kana tsaye kana ta gyangyaɗi. Wa galaba ala dhannihi annahu yudrikuhu qabla rafa'ihi, kuma tunaninsa ya yi rinja cewa a zai iya riskan liman kafin ya dago.
Kafin ya dago kansa mina sajadati saniya, kafin ya dago daga sujjadan nan ya tafi ta biyu. To raka'a summa tabi'ahu, summa tabi'ahu, sai ya ruku'un ya sauri ya dago sannan kuma ya bi. Wa in ya isa min hazal idraki, idan ya ɗebe tsammani daga riskan liman, to tarakar ruku'a, ya bar wannan ruku'un, wa tabi'ahu, sai ya ci gaba da bin liman akan abin da ya same shi. Wa alqa tilkar raka'a, sai ya jefar da wannan raka'a. Wa atabi ukra badalaha ba'da salami imamihi, sai ya zo da wannan wacce ya rasa din, ya mantuwa din bai yi ba, in aka yi sallama sai ya zo da ita a bayan liman ya yi sallama. Li naqasi a raka'ataini a rukunat li naqasi raka'ataini asasiyataini minha ruku'u war rafa'a minhu. Yace saboda rasa wasu ruku'i guda biyu shine kamar sujjada da kuma ruku'u da kuma dagowar. Kaga bai yi ruku'u ba, bai dago daga ruku'u ba, shine aka ce raka'ataini, ruku'u biyu kenan, dagowa da kuma yinsa. To wannan rashin da yayi kuma farilla ce, saboda haka babu yadda za a yi a ce bai yi su ba kuma. Amma kaga kai ne ka zo ka an yi sallah, an yi kabbara, an yi ruku'u, kai ma ka zo kai ruku'u, ko da baka ce subhana rabbiyal a'la ko sau ɗaya ba, aka dago ka samu wannan raka'a, saboda wannan tasbihin da ake a ciki mustahabbi ne ma. To kaga ba ruwanka, baka da matsala. Wa ina asabahu mithlu zalika fi sujudi, in irin misalin wannan wancan abin da ya faru da shi a ruku'u ya same shi a sujada, lin nu'asi aw as-sahwi aw az-zihami hatta qama imamuhu li raka'atin ukra, har lokacin da limamin sa ya tahi raka'a ta biyu, wa dami'a fi idrakihi, yayi ƙoƙarin ya riske shi qabala uqdir ruku, kafin ya kulla ruku'u. To in dai har ya sajada wa tabi'ahu, sai ya sajada da ya bi liman din yayi wannan sajadar. Misali mutum ne an yi sajada, kawai da aka yi sajadar, he ya sajadar kuma ya kama gyangyaɗi, har aka ɗago liman ya ci gaba da karatu kenan. To he ya ɗago daga wannan sajadar guda ɗaya, a ɗaya yayi, to he sake komawa ya ta biyun, duk liman yana ta karatu, he ya miƙe ya ci gaba da tsayawa in dai liman bai ƙulla wani ruku'un ba. Amma an kai sajadar nan kana cikin gyangyaɗi, har liman ya tashi ya karatun sallah, ya karatun Fatiha ko sura, ya ƙulla wani ruku'un, to shikenan wannan sujjadar da baka yi ba guda biyu, to wannan raka'a taka ta warware, baka yi ta ba. Shine aka ce wa in lam yatama fi zalika taraka sujud aidan wa tabi'ahu wa alqa raka'atin naqisa, sai ya jefar da wannan raka'a wata take mai naqasu, ya watsar da ita. Wa tabi ukura mahallaha ba'da salami imamihi, he ya zo da wata ɗan liman ya sallama, daga an ce assalamu alaikum he ta he ciko ɗaya. Wala sujuda alaihi, ba kuma sujjada a tare da hi, fi halataini, a cikin wannan halaye guda biyu, can ruku'un da kuma sujjadar. Li ajali ziyadati alwaqi'ati minhu, saboda wannan ƙari da ya auku a tare da shi. Li anna sahawal ma'mum halatal qudra, domin mantuwar wato mamu a dai lokacin da yake da ikon ya yi ta, ya hamiluhu anhu al-imamu, liman yana ɗauke masa ita. Li hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu kama sabaqa, kaman yadda hadisi ya gabata na Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙara musu yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laysa ala man khalfa al-imamu sahawun, babu mantuwa ba rafkanuwa akan wanda yake bin liman. Fa in sahal Imamu, in liman ya mantuwa, fa alaihi wa ala man khalfahu, to mantuwa tana kansa da kuma wanda suke bayan sa, dihi ma ya jaza musu. Hadisin Tirmidhi da ya rawaito da Imam al-Baihaqi. Wa illa idza kana indahu qada'uhu shakkan, sai dai aka ce illa idza kana, an yi togaciya, aka ce sai dai idan ya kasance a wajen wannan ramakon ya kokonto, shakkan fi ruku'ihi aw sujudihi, ya kokonto cewa wannan ruku'un da na yi yana kokonto shin yayi ko bai ba, ko kuma sujjada nan ɗaya ko biyu, to fa sajada ba'da salami, sai ya sujjada ba'adi in ya sallamar, amma ba ta da alaka da Waccan ɗin hi ya ƙirƙiro ta lokacin da ya zo yake wannan ramawar. Amma in dai lokacin da ka tashi rama wannan raka'a lafiya lafiya ne, to baka da wata matsala. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Anan za mu dakata. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode.